A halin yanzu muna katafaren shago wanda kamar yadda masu kallon mu ke kallo, wannan wuri ne inda ake haɗa solar borehole. Kuma yanzu haka muna tare da shi shugaban wannan kamfani. Za mu bar shi ya gabatar da sunan shi da kuma mazaunin shi na wannan katafaren kamfani wanda ake gabatar da wannan aiki na solar borehole. Idan kana buƙatar a haɗa maka borehole na solar, gashi dai za mu bakku da shi domin ya gabatar da kanshi da sunan shi da kuma mazaunin shi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunan Alhaji Muhammadu Sa'idu, Nasara Solar Energy. A mazauninmu na nan a opposite masallacin Juma'a na Tudun Wada. Alhamdulillahi, wannan sana'a na hawa sama da shekara 15. To ganin mun ana abubuwan ci gaba wajaje, mace mu ma ya kamata mu ɗauko wannan sana'a mu kawo ta Zamfara don ci gaban al'umma. Muna haɗa sola ta gida, muna haɗa ta kamfani, muna haɗa ta ainihin ta tituna. Yanzu kamar jihar Zamfara duk muna haɗa su, duk muna da wannan ilimi, Allah ba mu wannan ilimi wanda za mu haɗa duk wani nau'i na sola. To yanzu kuma cikin ikuncin Allah sai ga Allah ya kawo muna haɗa na sola na borehole. Idan akwai mai gona wanda ya son ya yi ban ruwa ba tare da ya amfani da fetur ba, akwai sola za ka sai ka haɗa ruwa ka in ta kai hekta 20, ka jiƙe ta jagab da ruwa. Ina ma sai da ruwa ƙauyuka, yanzu fetur ya yi tsada, ga injin, yanayin injin. To nan ma muna zuwa mu haɗa maka sola ka ba ko ba, ne ba magana mai, ka haɗa ta ta baka ruwa har illa ma har rana ta faɗi. Akwai ƙanana, akwai manya, ya danganta daga mita, tun daga mita 20, mita 100 har mita 200. Duk tsawon mita ka, to muna da ainihin nau'in honhon da za mu sa maka ainihin ya halwa maka ruwanka lahiya lau, ba wata matsala. Kuma muna baka garanti mai maka aiki mai kyau. Yanzu misali kamar nan da muke, kun ga shi aka ce ma 48, wanga yana powering ruwa mita 60, 70, 80. Sannan muna haɗa mai sola, ga sunan guda biyu, shi za mu haɗa mu wannan. Akwai mai cin sola huɗu, akwai mai cin, ya danganta daga zurhin rijiya. In rijiya karama ce ba ta da zurhi, wannan za a sa mata, ya danganta. Domin misali kamar wannan, kun ga wannan ƙaramin solar pump ne, irin mai rijiya gida haka yana iya haɗa shi na gida. Sannan akwai wanda kamar wurin mai sayarwa, shi ma nashi daban, mai wajen gona, kowa daidai dai abun da ya abun nan shi zai saya. Wanga kuma shine na noman rani. Ina masu noman rani, ku zo ga garabasa ta samu, an samu garabasa. Wannan abu da kuka gani yana da 3 inches, za mu sa mai solar panel guda huɗu, awa 12 yana baka ruwa, babu injin, ba kuka, ba sabis, ba magana ce yana sabis ko kuka bai, sai dai ya ta halwo ma ruwa. Shi a wannan na ban ruwa akwai su kala kala, duk wanda ka buƙata yana so, to sai ya zo ne ya samu zaunin mu nan kusa ga masallaci Tudun Wada, opposite tsohon Nitel, inda dogon karhen nan. To da ka zo mu riƙa maka bayanin duk yadda ya kamata, insha Allah.
Masu gidajen ƙwallo koyaushe suna ta kokawa cewa akasari abin da suke samu ma man fetur yana canya abin da suke samu a gidajen wasanni. Shin wannan kamfani naka yana iya sada gidajen ƙwallo a sa mai gidan ƙwallo irin wannan sola domin ya ci gaba da nuna wasa?
Abu mai sauƙi. Ai ala ɗan jarida, ba wai magana wai gidan ƙwallo ba. Duk wani abu da zaka san NEPA na yi, sola na yin shi. Yanzu misali zan ka je akwai gidan ƙwallon da mun ka haɗa nan wajen Premier Road. An haɗa mashi da tibunan kusan guda uku, komi da fankofi da komi ana mai kuma lahiya lau. Don haka duk mai so, ba gidan ƙwallo ba, duk abin da ka san NEPA na yi, to ma muna haɗa maka shi kuma cikin aminci, insha Allah, kuma a yi nasara. Tabbas.
Mun san lokutan baya gwamnatocin da suka wuce kila ko ba su san da akwai 'yan jiha ba waɗanda ke irin wannan aiki, sai mu ga ko da kamfani wanda aka sa sola a tituna, sai ga gwamnati ta gayyato wasu kamfuna daga waje. Shin kuma wannan kamfani naku yana iya sa da wannan sola, irin wannan sola ta titi, misali ga ta nan ga titi, kuna iya sa wannan sola?
Wannan magana na ji ta ƙwarai da gaske. Wallahi muna masu baƙin ciki a ce ga mu 'yan jiha mun yi qualifying, muna da takardunmu kuma mun kware, amma a waye ga ɗauko wani can daga waje ya zo aiki. Ina mai baƙin cikin wani al'amari. Ina kira gwamnati, duk aikin da ka san mutum na sola.
A nan Najeriya ko waje, don ina zuwa har Nijar. 'Yan jiha ga mu mun iya, kuma za mu ba da gudunmuwa ko wajen maintenance, wanda ko abu ta samu dan ga mu kusa, amma sai ga an zo an kira wasu can gehe can daga waje su zo. Gaskiya muna kira ga wannan gwamnati mai albarka ta Dauda Lawal Dare, a duba mu da idon rahama. Mu 'yan gari ne, 'yan ƙasa ne, kuma masu kishin Gusau, kuma a shirye muke mu ba da gudunmuwan mu cikin ma abin mu ɗiba mu haɗa a yi da solar borehole na ƙauyuka za a yi na ƙauyuka duk ƙauye ko ina yake na ruwasa madalla. Solar borehole muna haɗa shi, sannan da ainihin sirla ta wanga in za a ce duk Gusau mu sa tana gaba ɗaya, wala Allah mana ilimin, kuma muna da ƙayan da kuma za mu yi. Don haka muna kira ga wannan gwamnati mai albarka a duba mu da idon rahama, mu 'yan gari, a taimaka wa 'yan ƙauyuka zo a ba mu, za mu sa kishi kuma za mu yi aiki mai inganci, bar garinmu ne. Idan mun kai mara inganci, kaga mun cuci kanmu. Don haka dole mu yi tsaye mu yi, kuma gudunmuwan muna yi maintenance kyauta. Wasu abubuwa suna tasowa sai mu je mu yi shi abun nan kyauta, saboda garinmu ne, muna son ci gaban garinmu.
To, ban sani ba, mu koma ta ɓangaren ƙananan masana'antu.
Na'am.
Man fetur ya zama abun da ya zama a wannan ƙasa. Shin irin masu haci, irin mai haci ana iya haɗa mashi sola?
Alhamdulillah, ai an kawo injin. Ai yanzu mai haci sai shi ja maka shi zo ka sayan kai ta fama ja ba fetur ya ƙare. Mun kawo kayan za mu haɗa maka solar ka guda biyu tun da sahe har na ta faɗi ka buga iskan ka ba ko sisi, ko sisi babu. Iyaka ga injin mu sa maka solar ka sama. Ai yanzu abubuwa da dama, duk wani abu da ka sani wanda fetur ka yi na injin, to mun tanadi wannan abu wanda za mutane su samu sauƙi. Kuma shi in kai kayi kana haɗa sola, in dai kayi ta da inganci, to sai ka shekara 20. Yanzu misali kamar wannan famfon da muka nuna muku, insha Allah in dai an mai haɗi mai kyau, magana a ce wai kullum kana, yanzu in ka je wurin kana kawo masu gyaran famfon ga na wuta, za ka sama da 100, amma da za ka sola ƙwaya guda. Shi sola in dai an sa waya mai kyau, wagga waya an sa ta mai kyau, to sai ka shekara 10 kana ɗiba alherin ka, arzikin ba ta matsala. Amma ga wuta da an rage ta zo low current, shi ko ba magana low current, zai baka direct ne, zai baka ita yadda ya kamata. Amma NEPA wata rana ta rage, famfo ya ƙone. Amma ga an sa, insha Allahu an sa, za ka daɗe kana more abunka, insha Allah.
To daga ƙarshe, me kiranka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman ta ɓangaren wannan sana'a da kaka ganin cewa akwai gudunmuwar da kuke iya bayarwa sosai ta ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren al'umma?
To gaskiya abin da zan yi kira ga al'umma shine, ita dai wannan abu rahama ce ga Allah, rahama ce daga Allah, saboda rana ce Allah ya ba mu ita, kuma ita an ba mu ita fetur ɗinmu. Ranar gada kun gani da Allah ya ba mu, to ya ba mu arziki. Alhaji, in dai ka daure ka haɗa solar ga ta rana, to insha Allah kai ka gama duk wani wahala, sai dai ka yi wanka, ka zo ka yi zonan ka riba arziki. To wannan ina kira ga mutane, duk wanda Allah ya samu mallaka ya zo isko mu na ofis ɗinmu na wurin Tudun Wada, kuma insha Allah akwai sauƙi, akwai rangwame, kuma akwai tausayawa. Akwai tausaya, za mu tausaya ƙwarai, kuma za mu duba, kuma za mu maka aiki mai inganci, kuma za mu ba ka garanti. Haka ina kira ga kowa da kowa, duk wanda ka buƙatar wannan harka ta sola, kowace iri ce, to ya zo isko mu wannan mazaunin namu na tsohuwar Nitel, opposite mosque, masallacin Tudun Wada Gusau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai kuma duk mai son tuntuɓar mu ta waya zai sa 080 67 69 5507. 080 67 69 5507. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
MD, muna godiya.
Na gode ne ƙwarai.